أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار. وصية من الله. والله عليم حليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 6 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Nisa, aya ta 12, ba matashiya sai ayan kai tsaye. Da kyanta ka bari a yi karatun, amma dai yi tambaya, sadda ba ma son a ci lokacin.
433, shafi na 433, Aya na 11,
Na'am. Aya 11.
Layi na biyar daga kan aya.
Na haru ne?
A'a, inda ya ce falahu thuluthani.
Aya na nawa?
11.
11 na ga aya layi.
Sakin layi ne, fa in kunna.
Eh, faɗi dai, ci gaba da bayani mana.
Ƙarshen layin ne malam cewa.
Me?
Inda ya ce falahuma thuluthani mimma tarak.
Eh.
Sai ce fahuma aula.
Ma taraka al-mayyitu?
Fahuma a na ƙasan.
Wa kaza, eh?
Na ƙasan.
Falahuma thuluthani mimma taraka.
Ya ce fahuma aula li anna al-binta.
To su suka fi cancanta, ca aka ce can wakaza, ka datsi magana ne. Kaga aka ce wakazal ithnatani, kaga can ai 'ya'ya aka yi magana. To tunda an yi magana 'ya'ya sai aka ce wakazal ithnatani, haka nan yan uwa ma ithnatani, li'annahu li ukhtaini bi qawlihi. Kaga na falahuma thulutha. Kaga wancan fawqa ithnatayn, yan uwa ne wancan ku, fa in kunna nisaa fa fawqa ithnatayn, aka ce falahunna thulutha ma taraka. Aka ce wa kadhal, kaga fawqa ithnatayn, to ai kaga wa kadhal ithnatayn, ithnatani ma, li'annahu lil ukhtayn bi qawlihi Falahuma thulusa mimma taraka, ay fahuma aula. Sama da abun nan an ba su sulusa dai, ai su wannan masu fi cancanta guda biyu su ma ba su sulusi, a ba su sulusa din. Li'anna al-binta tastahiqqu kaza. Shikenan.
Har zuwa gaban, zuwa gaban.
Abin da aka ce kawai wannan abin da fa kasa da Izziya ne, ba su da bambanci da Izziya. Sai dai ba gane iziyan ba. Yan uwa inda aka ce mata sun kai biyu, kowaye da iri duk inda suka bullo suna da 2 bisa 3 ne. Babu wani abu sabo a nan. ‘Ya'ya ne suke inda masu gado, masu gado a mata ba haka guda biyar ne ba, a me yake da suna ba biyar ba, masu cin rabi. To saboda haka sai aka ce idan aka samu da aka zo kan masu cin sulusa, sai aka ce in ka ce duk mace in tafi biyu shikenan suna da sulusa. To ai shine wannan. Suna da biyu bisa uku. ‘Ya'ya suke, ‘yan uwa suke, su wane ne kuma daga nan sai ‘ya'ya yake da suna haka li'abbai ma, shaƙiƙai ko li'abbai, ‘ya'ya ko jikoki, su kenan su biyu fa, su huɗu kai. Su ne masu cin biyu bisa ko shi ne wannan kakka daɗa kakka rage. Duk abin da aka caccala daga nan aka ɗauke shi aka yi Izziya can. Daga ce sulu ma'az zakari. Kaga suna da sulusi ne namiji da mace ba tana da sulusi ne ba. Le zakari misali hadhul unsa yayi me ba kwa ciki. Fa ma al unsa aula, kaga to mace da mace ƙwaya ta fi cancanta ta ci sulusi. Tunda mace da namiji ma ta ci sulusi. To mace da mace fa. Aka ga aula su ci 2 bisa 3, su ci 1 bisa 3, wannan 1 bisa 3, wannan ma 1 bisa 3. Kaga shikenan sun tashi da sulusa. Wa fauka shi ko kila sila daga nan har ko sun kai nawa ba su ce 2 bisa 3. Da na san wannan neman da gada ma sai dai saboda mutane za su ce an yi tambaya ba ba da amsa ba. Amma wannan a ce baka gane wannan ba ai abun bai ba ya kamata ka daina zuwa layi. Iziya ka bayar. Hey. Ga wani sunan ka ɗauka ka ba su a huta. Muka ce za mu tashi aya ta 12. Sannan aya ta 12 nan abin lura babu matashiya. Ci gaba gadon ne. Karatun da ba wahala ba za a mai da shi mai wahala ba. Aka ce walakum ku maza nisfu ma taraka azwajikum. Kuna da rabin abin da matanku suka mutu suka bari. To kaga in ka koma Izziya ba shine na biyar ba? Masu cin rabi miji na ciki. Ai zaujatukum. A namiji na da rabi, namiji na da rabi. Zai miƙe kafa, in yana da hankali sai ce a kowane wuri ba? Sai a ba a kowane wuri ba. Illam yakul lahunna waladu. Idan matanku ba su da ɗa, kuna da rabi. Matarsa ba ta da ɗa tsakaninta da shi, ba ta da ɗa a wani gidan da ta je ta yi aure. To shi ke namiji in ta mutu yana da ɗaya bisa, yana da rabi. Illam yakul lahunna waladu Ibnu aw bintu minkum aw min gairikum. Kaga shine min gairikum, kaman yadda ya ce qala al-maliku rahimahullahu fil Muwatta mirasu rajuli min imra'atihi idza lam tataruk waladan wala walada bini minhu aw min gairi an-nisfu. To shi ma kanta Izziya, shi ma kanta risala. Na rabi. Mai amfanin ma da ya kamata ku tambayan babu tambayansa. A yanzu za ka iske mata in aka aurar da yarinya ba ta tafiya da dukiyanta gidansu. Ko? Dukiyar tana gidansu. Kaga kamar akwai wani nau'in rashin yadda.
Don har in tana da dukiya, to shi kenan ta tafi da shi. In kuma irin dukiya da ba za a fuloti ne, kaga shi fuloti ba a tafiya da shi can. To amma in tafiya ta yi tafiya ma, ai mijin ya kamata ya zo ya kullum mata da hayanta, ya zo ya karɓar mata haya, ya kai mata, ije yi mene ya ɗaure, sai dai ce don Allah a min sauƙi. Tun daga gida gasuwa ne gasuwa ne su karɓi kuɗin ta su kai mata, ina neman afuwa. In tana da akuya, to za ta taho da akuyar gidanka. In tana da kaji, dama tun lokacin da ake tattaunawa, to yanzu ka shirya min akurkin kaji na, don kada daga ba ta ce za ta yi kiwon kaji a ce a tafau. Tana kiwon tattabara, arzikinta ne haka, za ta taho da shi gidan. Tana da kamfani, tana da menene duka, yanzu hannun jarin da menene takaddun da menene gaba ɗaya za ta ɗauko da shi ta zo da shi gida. Don ana iya wata ɗaya, wata biyu ta mutu. To kaga dole a raba dukiyar biyu. A nan yanzu sai dai a raba dukiyar da ke ɗakinta, amma ban da dukiyar gidan. To kuma babu shirin, ba ma masu hankalin da suke hango irin wannan har a ɗayi ɗauki mataki a irin wannan. Ita ko daga ran da ta aure ka, kai kafin ta aure ka ma ta san dukiyar ka kaf, ta san nawa ne albashinka, ta san kana da akawun, ko da bata san nawa ne a ciki ba. In baka nuna mata ba ma ba, kaga akwai alama rashin gaskiya, rashin gaskiya. An kana da shanu, ta san inda shanunka suke. An kana da rumfuna, ta san rumfunanka. Kana aurenta, ainihin kana saurayi, sai kenan sai ka mutu. To a ƙa'ida duk inda dukiyarka take za a ƙaƙulo ta. Uba ba zai zana ba ce to shi kenan a raba gado, a raba gado, a raba gado, ni ba na so ma an sun kwashe ta ma babu komai. To ai bai fito da dukiyar ba. Ba a fito da dukiyar ba. Idan mutum ya mutu, kaf inda dukiyarsa take sai an zaƙulo ta an tara ta. Ba za a ƙwace ba. Na me za a ƙwace? Dukiyar shi ce. Dukiyar ci ga ta abun da Allah ya mallaka masa miliyan 99 da kobo 9, shi da abin da Allah ya mallaka masa. To yanzu ya za a yi da wannan dukiya? Ya yi wasiya. Wannan dukiya abin da za a nemi masu bin sa bashi yaron nan, a biya masa bashi kaf. To ya yi wasiya? Bai yi wasiya ba. Maimakon haka ce to uba da ‘yan uwa, banda ma ‘yan uwa, sai dai uba da uwa duba, to me ya kamata yi wa yaron nan wasiya ya dinga samu. Kaga kin gafa aikinsa ya tsaya. Mu kuma aikin mu na tafiya. Yanzu gaba ɗaya bai ƙara sake samun komai. Mu yi masa wasiya. Me za mu yi da dukiyar nan ya mutu? A cire 1/3, miliyan 3 da ‘yan ɗoriya. Ina ya kamata mu ɗiba mu kai idda zai fara amfani?
Akwai kyau. In ce akwai kyau.
Kaga kwalobati za mu yi masa? A'a, tun da zamanin nan na misali abin nan ku kun san a cikin garin da kuke ga inda ake aikin addini. Wuri kaza suna neman wuri, wuri kaza masallacin su ga yadda yake. To miliyan 3 an yi sa a ɗan fake-faken gari ne, ƙarshen ta fulotoci za a saya a wurin. Wanda masallaci a ƙara shi, su sai wa'annan fulototin nawa ne ne. In ma saboda gudun kada wani ya kara gidansa a ciki, to a rage daga cikin kuɗin a katange. Masallaci koma tsakiya, ran da Allah ya ba ku iko kwa gina. In kuma makaranta za ku yi, duk dai makaranta mallakan masallaci ne, ran da ta watse aka kasa karantarwa, fili sai komo masallaci. Dama a cikin eriyan masallacin yake, kuma ma da masallacin zai haɓaka, abinda za a fara rusawa makarantar, a faɗaɗa masallacin. Ita makaranta a nema mata wuri. To kaga sai ku sai wannan, kuna da tabbacin miliyan 3 ku kun kashe su inda ida ce. Daga nan ku koma ka ce to Allah, ga abin da muka yi, Allah ka kai ladan gare shi. Daga yanzu ga baɗa Wanda zai dinga tunawa da shi. Babu kaza, mu ne muka haife shi, mu ne ya kamata ainihin za mu mutu mu bashi, gashi ya mutu ya ban mu. To mu bashi wannan. Shi kenan ya wuce. Ita kuma matarsa tana da 1/4. Kaga an san inda dukiyar take. Sai ɗauki 1/4n ta bata. Daga nan ta kama hanyar ta tafi gidansu, ta je ta nemi miji. In kuma an ji daɗin zama da ita, abin ya yi daɗi a wurin da sauransa, ce to ko a haɗa su da wani, amma sai an warware wannan kaf. An mallaka mata dukiyanta don kada wani nan ya aure ta saboda ya ga tana da dukiya, tana ita o'o ba ta aure shi ba, ta ga irin rayuwar shi bai dace da ita ba, ba dole ta wuce da dukiyarta. To wannan shine ake a ka'idan addinin musulunci. To wayan wayan shi na ɓaɓɓaye na shi, can ma gidansu na ɓaɓɓaye nata. Kaga an yi aure amma ba yadda da juna. Akwai nau'in rashin gaskiya, kowa gani ike ɗan uwansa zai cuce shi, kuma kowa zaune ike yana shirin ta ina wanda zai mutu in figa baya kawo mutuwa kan shi. Kallon mijin take yaushe zai mutu ta samu tarori nata, ta haɗa da na 'ya'yanta. Shi ma yana kallon ta yaushe za ta mutu, dama ya aure ta ne don saboda za a ɗan samu wani abu, shi ma ya kwashe abin da zai kwashe. Sai aka zauna rashin gaskiya. Ta amma musulunci kawai gaba ɗaya in ban da an riga an sarƙo an zama ɗaya, kana mutuwa ainihin in dai babu ɗa ba jika, matarka tana da 1/4 dukiyarka. Sauran yan uwa suna kallo za ta wuce da wannan dukiyan. Kai ma hakan nan za a tarkato dukiyar ta hanna gida can da wani fulotin ta duk ai musu kiyasi. Allah ba shi kila ka bar musu na can gida ka ce to ni yanzu ba zan iya zuwa can mun je in bi fuloti ba. Ma babu wani abu sai wa'ancan ce to ku bani abin da za ku bani, gashi nan na sashi a kasuwa. Amma mallakan shi ne. Su ma in sun ga dama ce ga kanwata in kana so, mun ji daɗin zama da kai. To saboda haka nan in kana so shi kenan, ko ta ce ba ta so to kada a je a waye gari abin da za a dinga wallahi tallahi. To kaga an yi haka. To wannan i kamata a hahango a kaga rabo, an riga an raba rabo. Sai a yi ta kacaccala yabon ha bai da wala koma mai wahala. Saboda haka nan za a bata a rabi. Ai shi miji na da rabi, amma fa in babu ɗa, in lam yakun lahunna waladu. Waladu shi waladu, sirrin waladu yana haɗa ibnun aw bintun minkum. Me shi ne aka ce minkum aw min gairikum. Ya yiwu daga wani gida ta yi, mijin mutuwa ya yi ko rabuwa suka yi, amma ta haihu a can. An faɗi ga abin da Maliku ya faɗi a ciki, har ya ƙaro ɗan ɗama a ciki. Ɗan ɗama ainihin zai hana wa miji cin rabi jika. Fa in kana lahunna waladun, idan matan ku na da ɗa, minkum daga wurinku, aw min ghairikum, zakarun ɗan nan yake dake da shi aw unsa, duk ɗaya ne, falakum rubu'u, kuna da 1/4 na gaba ɗayan dukiyansu. Mimma tarakna min ba'di wasiya, bayan fa an cire wasiya, yusina biha, wanda suke wasiya da ita, aw dainin ko bashi. Bashi ne ake gabatarwa, a biya bashi kafin wannan. Ana cewa an yi haka ne saboda kada a ga wasiya ba komai ne ba, aka fara gabatar da ita. Mutum da dukiyarsa. Kai Allah ya sauƙaƙe. Zamani ya zo yanzu da dukiyarka kaman a fisge. Ana ma kaman a shigo a fisge ta. Gashi za ka mutu, ya sa aibu yadda dukiyarka ta tafi. Bar mana kawai. Na san haka ne, ya zan tara muku dukiyan? Ha, ba zan tara ba. Sau da kanan tun baka da wayo za a koya ma wayo. Tun baka iya mugunta ba za a koya ma mugunta. To saboda haka nan wasiya dukiyar ka ce, kai ka wahala ka nemo dukiyar nan, yayin da kake neman ka ba hutu. Ba hutu. Yanzu ko idan Ina ma wannan na nan. Isa na san yana ƙoƙari in ya tayi yanzu fa sai katar da yaro na yana daji. To yanzu a ce maka dukiyarsa gaba ɗaya ce a kasa uku a ɗauki ɗaya a yi min masallaci da shi in samu lada, iyaye su ce to, yayyansa su ce taɓi. Ai an kashe kuɗin a banza. Ya za mu ɗebi dukiya mu ba mutane? Ya za mu ɗebi dukiya na a banza mu nufi masallaci mu je mu zuba a masallaci a banza? Wannan ba zai yiwu ba. Idan bayyana nan duk wanda za a gaya wa abu in ba ya wahala ba da cikin ba ɗan kasuwa nan. Da to sai dai Malam Adam ko barista su ne suka sha wahalan aikin gwamnati, sun yi aiki, sun yi aiki, sun yi aiki. Ka ebi dukiyarka ka ce to in na mutu a kasa huɗu a ɗauki ɗaya ga wannan fuloti kusa da masallaci ana cinikinsa, ku cikata masu. Sannan a rusa gidan a kewaye daga wuri na shiga cikin masallaci, duk da kusan yadda kun rage kuɗin haka. In ma ba su cika ba ku cikata min. A tabbatar da an yi haka su ce a'a ba zai yiwu ba. Bayan ka mutu sun binne wani kaninka yi tsalle idira gefe yake ba za a yi ba. Ko wani yayanka yi tsalle idira gefe yake taɓe. Mu ɗebi miliyan 50 mu je mu sai fuloti a banza? A banza haka kawai dukiyar. Nan ko ka bar musu fa ya kai miliyan 500. Amma a bi ka da miliyan 50 suna ga a banza ne, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Miliyan 50 gaba ɗaya? Haka fa muke da jama'an mu yau. In ma baka sani ba je ka jarraba ka gani. Ka je ka jarraba ka ɗauki wani abu wanda ya tsole wa mutane ido a gidanka bayar da shi kaga in baka ji ana gunaguni ba. Yaya za a yi? In malami ne ka ɗauka ka kai masallacin, to da su da malamin an ƙulla gaba. Wasu mutane mugayen malamai su zuga mutum su dinga karɓe masa dukiya. Allah sauƙaƙe. Har fa sai mutum ya yi kamar ga dukiyarsa aiki da ce mala a kai wani wurin. Yanzu ni gaba ta ishe ne haka, bari in ji da wanda ta wuce. Ko aikin kake ko kai ka ebo kana aiki da kuɗin da kanka, to za ka gani in ka fi ƙarfinsu, to su ko wanda kake wa aikin a wurin za ka gani ce asiri kai masu. Tunda ba su imani da Allah ba. Asiri ya yi masa. Gashi nan dukiyarsa. Sau nawa mutum zai fara zuwa masallaci matansa sai ya dinga musu jeje. Kun shiga uku. Ya fara zuwa masallacin nan, to yanzu duk gaba ɗaya kuɗinsa zai kai can. Ai yanzu gidansa ma zai ɗauka ya kai can. To Allah ya sauƙaƙe, to Allah ya sauƙaƙe, ku yi haƙuri. Ikon Allah. Amma da za ka yi wani buki wanda za a tashi ya zama a garin in an yi irinsa ma an daɗe ba yi irinsa ba. Sai an zo ana ma gaisuwa musamman saboda wannan buki. Kai an tara jama'a. Kai Alhaji kana da jama'a. Daga gari kaza ma jama'a sun zo, duka mutanen ba za je, amma ka tara mutane akan addini je ka ɗebo mahaukata ka cika mutane anguwa da su. Wa ko me ya samu bahaushe ne? Har yanzu na manta wa takardar nan ta wa Allah wasu su riƙe mana ita. Su riƙe mata, mun yi photocopy ta mun raba ta ta Hausa a wani fahimta. Bahaushe yanzu ya daina addini, an daina cutar shi. Haka fa yake. Mai bahaushe ya yi waye ce ya gane an daina cutar shi da addini. Menene bahaushe kaza? A wani fahimtar na haka na aka dinga yi fa ana tambaya haka. Bahaushe ya ci ganye. An daina damfararsa da addini. An fai nisa haka nan aka rubuto ta a tambayoyin waye. Na san haka tafi neman ta za a gano ta. Ina ga akalla kila ko za a same ta wajen Salmanu.
Don na san dai da mu da shi ne muka ci gaba da photocopy ana raba ta. Ni kanta ba za ta gano ba, amma tabbas da ita a ɗakin nan. Haka mun kai wannan martaba, mun kai wannan martaba. Shi kenan me nake magana, kada in hana karatun ɗin, amma dai falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyya yusina biha aw daini. Wa ulhiqa bil waladi fi dhalika, an riskar waɗa waladul ibni, ɗan ɗa. Kaga ɗa, ɗan ɗa, ba haka gilissafto su ba? Idan matar tana da ɗan ɗa, shikenan dole 1/4 miji zai gada. In tana da ɗa namiji ko ta mata, zai gaji 1/4. To ɗan ɗa ma haka, abin da ɗa ike yi to ɗan ɗa ma na yi. Bil ijma'i. Yace wannan ijma'i, wannan maganan kana ganin ta kaman bata taka kara ta karya ba, malam ta taka ice ta karya. Ta taka katako ta karya. Dole sai an nemi a ina aka samu haka ijma'in malamai, ice ka dubo bidaya. Bidayatul mujtahidi wa nihayatul muqtasidi. Juz'i na 4, shafi 126. Ta wannan ba za ka je ka tarkata karatun ka je ka ajiye, sai wata rana irin wannan karatun ya zo mutum ta tambaya wacce take babu, ga abu dalla dalla ka riƙe shi abunka. Ina ƙura a nan? Ba ta. Ƙuran ma ni nake kawo ta, dogon bayanin nan da nake ina ji ni nake kawo ta kaman in tsaya. To amma ni sai ga sai na yi rabto nan, ba zan iya zama a haka ba. Ina kallon irin yadda ake yi a gado. Ina kallon yadda ake raba dukiyar mutane. Wani wurin fa sai da ɗiba ba wannan, ɗiba ba wannan, ɗiba wannan. Sauran kuɗin, sauran dukiyar kawai in dabbobi ne menene wa ya tara su kawai tafi da su. Shi kenan rabon gadon kenan. Ya'ya a ɗauko wani wata sani har guda ɗaya ce to gata nan. Wancan ma ɗauko wani ba shi, ke ma ga na, ke ma ga kaza, shi kenan. Bayan shi wanda ya mutum shi ne kusan da rabin dukiyar gidan, amma sauran dabbobin ba za a raba su ba. In ka fito ka yi magana a tuttura ma zagi. Ai ma taron dangi. In mace ne tana kallo ga dabbobinta. Mun sha akwai wata mace nan babba ce sosai, na ga yar boko ce ba, amma kullum an yi maganan gado na sai ta fashe da kuka. Dabbobinta gaba ɗaya yan uwanta sun ƙwace. To kai su kotu mana a karɓo miki kayan ki, ta ce ba za ta iya shari'a da su ba. Amma fa an yi maganan gado sai dai ta fashe da kuka, ta yi ta kuka. Ga abin da aka yi bata, Allah ya riga ya bata. To mutane sun hana. Kuma an iya dukan kisan mummuke, in ka kuskura ka kai ƙara sai a juya ma baya a ƙudundune ka dangi. Kaman a haɗiye, sai dai in kai yi sa mutum ya saba da fita. In ga gagaza sun baka ka sai ka koma gefe ka cokala gidanku. Da kana zaune dole in aka fara artabo Allah zai ɗaga wanda zai ɗaga. Kila Allah ya ɗaga ka, wakila Allah ya ɗaga wani daga wani ɓangare ya shafe ku duka. Duk a ƙare. Tunda abu ne na Allah. Walahunna, yanzu an gama ana cewa ma namiji zai gaji kaza yana jin daɗi. Zai gaji kaza yana jin daɗi. Zai gaji kaza yana yin kaza, ce to yanzu shi ma shi zai mutu. Haka nan in ana magana za ka gaji kaza, kai me haka? Za ka gaji kaza, to yanzu kai ma za a gaje ka. Walahunna, matan nan suna da gado, ai azzaujati ta'addadna, suna da yawa, aula ko kuma mace ɗaya ce. Wannan ya ce a unzur at-talqinu fil fiqh al-maliki. Duk inda ka je ka duba ma haka yake magana. In mace ɗaya, matan ka da yawa sun kai huɗu ƙawalo ruwa, ko a'a mace ɗaya kake da ita, to matan nan tana da arrubu'u. In dai Ba ka da ɗa, babu jika. Yau wannan ne ko? Na nake yi? To an sa ɗayan mana. To gashi nan bai bari ba.
Daga can cikin.
Saboda bai iya ihun ba. Ina nake? Yawwa. Amma ba walahun nan kaɗai ba, ɗaya ce, suna da yawa ne ko guda ɗaya ce? Sai aka faru mama da masu yawan. Arrubu'u mimma taraktu. A koyaushe suke da irin wannan abu ko a'a? Ice a'a, ba koyaushe ba. Suna da 1/4 illam yakun lakum walad, in dai babu ɗa gare ku. Kuma ƙa'idan gadon ɗaura aure. Ba za a ce ya tara da ita ba ko bai tara da ita ba, a'a, ƙa'idan gado ɗaura auren. Da za a ɗaura auren su taho suna wasan motoci, wannan ya kuli-kuli burki ya tsinke faɗa rami ya mace auren, to amarya za ta je gidan a haka, can za ta zauna ta yi ta kaba. Kuma duk abin da i mallaka sai an tattaro shi, sannan a kasa shi huɗu a bata ɗaya, ta yi masa takaba wata 4 da kwana 10. Ba za ce to ai ba su tara da juna ba, a'a, an ɗaura aure. To ha an ɗaura aure shi kenan. Don haka nan ainihin ta je ta taya su, ta zauna a gidan ta taya su alhini, sai dai fa za ta sha menene habaici, habaici kala-kala wajen ƙannansa ko yayyanta ko 'ya'yan gidan da a dinga ce za a zaci dukiya a banza.
Suna iya ma yin camfi su ce tana da baƙin jiki.
To ka gani wani masifa kan masifa. Shi isa ka rasa idda musuluncin mu ya tafi. Bayan wa isan alaƙa tsakaninsu, soyayya da take a tsakaninsu, wannan kuɗin gaba ɗaya ba ta ganin farinsu. Sai dai ba mamaki da yake matan su ma ga yadda suke yau. Saboda haka nan gaba ɗaya kai ko ni ne ne? O'o. Ba su gano kayan tsafin ba. Me yake da suna za a tattara dukiyarsa kaf, tana gama takaba a taro, ko kafin a gama takaba a raba dukiyar nan gaba ɗaya, sai an ba ta 1/4. In kaya aka ba ta ta kwashe, inda fuloti-fuloti ta haɗa, inda mene menene ta haɗa, sai gida ta je ta ji daɗin neman wani mijin kuma. Haka nan za a bata min hunna aw min gairihinna. Su ma mazan babu ɗa daga gare su, tsakaninsu da ita, ko kuma daga wata kishiyarta ta haihu. Falahunna thumnu in akwai ɗa. Fa in kana lakum waladun min hunna aw min gairihinna falahunna thumnu, suna da 1/8. Mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw daini. Shi ma bayan an cire kamar dai na can din. Wa waladul ibni fi dhalika kal waladi, an faɗe shi a baya ijma'an. Wa in kana rajulun, to yanzu wannan kaga an gama gadon mace, cikakken gadon namiji kai aka fara ku, sannan kuma aka zo aka raba gadon mace. Wannan shine salon da mai risala ya ɗauka.
Ya faɗi gadon namiji, ya koma ya kawo gadon mace, ya biyo gadon uwa, ya biyo gadon wane ne, haka ya tafiyar da shi irin sigan Qur'ani. To yanzu ga wani, wa in kana rajulun yurasu kalala. Me ya a'a, ba haka ne ba. Wa in kana rajulun yurasu, nan yurasu za a gaje shi ne, ai yurasu fi mahalli raf'in sifatun li rajulin, sifa ne na in kana rajulun yurasu za a gaje shi. Wal khabaru ay khabaru kana kalala. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan, nan kalalan ne wanda baya da ɗa baya da jika ake so za a gaje shi. Yan uwa za su ga masdaru kalla, ay la walada lahu wala walida, babu ɗa a gare shi babu mahaifi, shine kalala. Aw imra'atun, ko mace ce, to rasu ita ma za a gaje ta tana kalala. Ba bambancin tsakanin namiji wanda bai da ɗa bai da iyaye shine kalala. Mace ma babu ɗa babu iyaye kalala. Ko aw imra'atun walahu akhun, shi mai mutuwan amma ina da ɗan uwa. Shine wannan ba wani abu ne ai lil muwarrisi kalala ɗin. Akhun yana da ɗan uwa aw ukhtun, wannan min ummi, wannan yan uwa ne li ummai, ɗan uwa ne li ummi, yana da ɗan uwa li ummi ainihin ko kuma yar uwa li ummiya. Wa qara'a man qara'a Ibnu wa qara'a bihi Ibnu Mas'udin wa gairihi. Da me ya karanta? Haba min ummi, akhun aw ukhtun min ummi, haka ɗan Mas'udu ya karanta ƙira'arsa. Amma a ƙira'an jamhuru babu min ummi. Kaga dai in kana rajulun yurasu za a gaje shi a matsayin yana kalala. Aw imra'atun ita ma aw ko mace ce turasu tana kalala. Walahu in namiji ne, walaha in mace ne, akhun aw ukhtun li ummi, babu ƴaƴa babu iyaye, kaga kalala. To kuma yana da ƴan uwa li ummai, kaga ba maganan shaƙe. To wannan ƴan uwa li ummai nawa suke da su? In ka lura ba irin li'abbai ba wanda aka haɗa uwa ba. Shine wannan sai aka ce Ibn Mas'ud ya kanta min ummi, don nan aka san ainihin li ummai ne. Wa hadhihi alqira'a ta Abdullahi dan Mas'ud tafsirun lil aya, don ba shaƙiƙai ne ba, ba li'abbai ne ba, wannan yan wa li ummai ne. Wa bayanun min sahabi ko li ma'anaha, kuma bayanin sahabi ne, ai dan Mas'udu sahabi ne. Bayanun min sahabi li ma'anaha, fassara ne daga sahabi ma'ananta. Falikulli wahidi, ga wannan shi dan uwan ko ‘yar uwan ainihin li ummi minhuma as-sudusu. Kaga su biyu ne, wannan an bashi sudusi, wannan an bashi sudusi. In ka dunkule nawa suka gada? Ah, ka tsaya akwai tunani da kyau. Sulusi ta gada, suka gada 1/3 suka gada. Shida an kasa shida, wannan ta ɗauki ɗaya, wannan ta ɗauki ɗaya, ko wannan ya ɗauki ɗaya, wannan ta ɗauki ɗaya. Ka gano ya rage ba huɗu ba? A kaga 1/3 suka gada. Shi ne can ka karanta littafin fiƙihu, ‘yan uwa li'ummai guda ɗaya na da 1/6. Saboda haka aka kawo 1/6. In suka kai biyu to suna da 1/3, komai yawansu ba a ƙara masu. So li'ummai.
Assalamu alaikum. To a nan ba lizzakari mithlu hazzil unthayayn.
A ba yi. Tambaya ce mai ma'ana.
Kakan yi tambaya mara mana, amma mai ma'ana ne. Su babu lizzakar misal haddal unsa ne a dangin lu'ummai. A dangin waye ba su da ƙarfi. Dangin waye a rataye yake. Yanzu ne shaɗan ya ƙarfafa shi. Yahudawa da suka ga abin da musulunci ya ce suka juya abin, suka nemi suke suna mayar da ma dangin uwa su ne dangi. A dangin uwa bai je ko ina ba. Haka suke li'ummai, uwa kawai ta haɗa ku, lage-lage ne abin yake. Ai kaga ɗan li'ummai baya gado, amma ɗan shaƙiƙi yana gado. Ko da ka zo gado mai aka ce? Akhul Ibnu akhin shaqiqin wa Ibnu akhin li ammi li abin, amma ba a ce ibn akhin li ummin ba. A'a, sai da ka ce ɗan uwa li ummi, ɗan uwa li shaqiqi, ɗan uwa li abbi. Ɗan ɗan uwa shaqiqi abbi, babu li ummi. Sai daga ɓangaren su babu li zakari mithli hadzal unsa ne, gadon ɓangaren mata ne. Da za ka riƙe wannan, ka riƙe karatu. Fa in kanu, idan suka kasance al-ikhwa wa'innan li umman din, ai al-ikhwatu wal akhawatu min al-ummi akthara min zalika, kaga sun fi biyun can, ai min wahidi din, fahum shuraka'u fi thuluthi, za su yi haɗaka ne a ɗaya bisa ukun can, ko nawa suka kai. Tunda gadon li'ummai bai wuce ɗaya bisa uku, guda ɗaya na da ɗaya bisa shida. In suka kai biyu suna da ɗaya bisa uku. In sun ninka, duk garin nan danginsa ne maza da mata li'ummai, ɗaya bisa uku za a ba su, ba za a daɗa masu ba. To shi ma wannan riƙewa za ka yi. Sai na ka juro. Yastawi fihi zakaruhum wa unthahum. Saboda haka nan mazansu da matansu daidai da daidai suke rabawa. So li'ummai. To amma fa su ma duka wannan gado ɗin min ba'di wasiyati. Bayan wasiya. Mutumin nan shi ya tara dukiyar nan, ruwa ya masa duka, menene ya masa duka? Ku duba bara, yaushe ne ruwa ya mana duka a gona? Bara waccan ne ko kai ya wuce bara waccan. Wanda mota ta lalace. Aka haɗu, aka haɗu, aka ce mota yanzu gobe ma sai sa'a ta tashi. Muka ce aikin banza. Ta fi fari, ta fi nono fari. Muka gangara kawai wannan tudu muka yi kwanciyar mu. Da yanzu kai irin wannan dukiya ka tara ta a haka, sannan ka ce ga wannan aka yi bin lahira, yan uwanka su ce a tafau, saboda me? A kashe kuɗin a banza. Ba a aunawa ne. A kashe ba shi wahala ya samu wannan kuɗin. Allah fa gaskiya ne. To yo ko da ma misalin wa'anda suka ce ba wani in yayi a tsarin wa'ancan, in mutum ya zo mutuwa ba ya samu dukiya sai ce barwa karansa ba. An ce suna haka. A sayo kwari, a sayo kifi, a zuba wa kwaɗin kududdufin gidansu. Haka za yi ce abin da ɗauka ko ya ɗauka ce ya bawa da kulob kaza, ba ma ɗaya bisa uku, a dukkan dukiyar ya ɗauka ya kai su can. Sai ce ina da ‘yanci. Amma mu ba rashin hankali ba, Allah ya raba dukiyar. Tsarin musulunci shine tsari aka ce a'a, yanzu dai gaskiya ne kai wahala a dukiyar nan. Da rana kana tsaye, ana ruwa kana tsaye, ka yi faɗa da wannan akan wannan dukiya, ka yi menene, gashi Allah ya ce yana karɓa zai ba da lada. To sai ka ce to yanzu ba zan iya ban bayar ba, ana amma in na mutu a ƙasashe uku a ɗauki ɗaya a bani. Ku kuma baba da yaya ga wannan biyan ku raba, ba aikin fari fa ba na baki, kun samu dukiyar a banza, ku raba. Wannan na ba ku kashi biyu, na ɗauki kashi ɗaya ne, Allah ya zan kai wa Allah ya bani aljanna. A ji a'a, ba za a ba Allah ba. Hai, wannan ne masu ƙwaƙwalwan cikin ku in suka gane karatu ce wai ko mu musulmai ne.
Ni ina daɗa mukan ce wai kuma yadda Allah gaskiya ne? Mutum da dukiyarsa ya kasa uku ya ce a ɗauki ɗaya a saya masa aljanna da ita, aka ce ba za a yi haka ban an yi haka an yi wauta. Mu duka muke so.
Ga addinin shi ya yarda.
Eh?
Ga addinin shi ya yarda ya haka.
Ba da addini?
Na ce ga addini ya yarda ya yi haka.
Ga addini ya yadda. Ta ma a sai yan wasu ce a tabau al'ada ta hana. Eh?
Matsayin ma ai bai kai haka ba.
Ban ji ba.
Matsayin ma bai kai haka.
Ba dawan ma ba?
Wanda misali za a ce a cire a biya mai bashi, a ce a'a, to ina ga wasiya kuma.
To, ta amma duka wannan aje a haɗa. Gashi an faɗi, an faɗi, an faɗi. Ni fa ba na mantawa wani dottijo. Malam na ga shekarunsa ko bai kai barista ba ya kusa kaiwa. Malam ya fa ɗauki dukiyarsa. Wannan magana ta faru a hannuna. Ya ce, wai ce ya je ya samu babansu na raye. Ya ce baba, dukkan mu kowa ya kama ƙasa yana da kuɗi. Zai riƙe da kansa. Dukiyar ka isa daka da ita kafin ka mutu. Allah ya baka aljanna. Sai ce a'a, yana yin sadaka kuma kwanda da bar muku. Shi da babban ɗan. Ya bar abin da ya bari, yi sadaka abin da ya sadaka, da aka zo aka raba gadon gaba ɗaya. Shi wannan babban sai ce to dukiyarsa gaba ki ɗaya ɗauka ya ba wa addinin musulunci. Dukiyar baban ba tashi ba. Wannan wanda ya gada gaba ɗaya shi ma Allah ya ba shi gada ya ba wa baban su ladan. Yan uwa suka tasa suka ce bai isa ba. Ya zai ɗauki dukiya ya bayar da ita a banza? Sai dai su su taro masa masu raba dukiya. Shi ba mutum ya ba ba a yi musulunci imma makaranta aka fara ga masallaci ga wane ne, to a sake wani masallacin ya yi wa uwarsa masallaci bata mutu ba, to uban shi ma a yi masa masallaci. A buɗe makarantar hadda alƙur'ani, Allah ya dinga kaiwa baban ladan. Suka ce a tafau, wallahi ba zai yiwu ba. Hadda wallahi ba. Suka kai shi kotu, suka tashi suka kai shi ƙara wurin sarkin garin. Ina ga suna da alaƙa da gidan sarauta. Sarkin ya kira shi, kai ya aka kai haka? Ya ce ah to ya ba zan yi haka ba wane? Ai kaza, to ai sun ce ba za a yi haka ba. Kaka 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 kaka, to mala ana shirin zuwa kotu aka ce to ba za ka yi haka ba tunda yan uwanka ba su yadda ba. Kaga daga nan dole ba inda za su tsuguna sai dai kotu. Ce to yanzu ai ko ce aka ce maka ga wannan gonan ka je ka shiga ciki, ka shiga wa kanka rikici. In dai kai almajiri ne ka ji labarin wani abin ba ka shiga ciki, ko an ce gashi ka ce ban shirya gaba da mutane ba. To dole sai dai dabaran da ya kawai ya sayar da wuraren ya ɗauko kuɗin ya sa su. Sai dai haka. A'a, an yi haka za mu zauna. Wai dama can ana irin wannan abu, yanzu ne muka girma muka ga abun da aka fara hulɗa da mu? Ko ba a haka? Sai dai kuwa labari ban taɓa ji ba. Yi sai dai ka karanta a littafi ma kana da dama kana raye ka ɗauki dukiyar ka duka ka sadaukar da ita. Tunda kana raye in ka zo mutuwa ne aka hana ka sadaukar da ita. Amma in dai kana da lafiya dukiyar ka kana iya fita daga cikinta. To haka. Fahon shuraka fi thuluth. Ah, to yaushe aka waye gari mutane sun tsaya sun ƙwallafa rayuwarsa cikin dukiyarka hatta zama kamar tasu. Ai dole kana neman kuɗin kuma kana kallon yaƙi da wayannan. A yanzu duk wahalan nan da nake, duk zirga-zirgar da nake, duk yadda na hana ido na bacci, ashe ma dukiyar ba ta ce ba. Da wani dalili ta zama ba tawa ba? Min ba'di wasiyati yusa biha aw daini gaira mudar. Halun ne fi dabiri yusi ɗin can. Ai gaira mudkhalid dararu, ba tare da an shigar da cutarwa a ciki alal warasati. Bi an yusi yayi wasiya al muwarrithu ɗin nan bi aksara min ath-thuluthi. To nan an yi zalunci.
Sai a tsaya gaya sulusi. In ma aka ɗan rage to babu laifi. Ya koma huɗu ya rubu'i. Wasiyatan. Ana maganan wasiyyan nan. Allah ya san za a yi turka-turka a ƙarshen zamani. Da yanzu kaman ba ita kwata-kwata a rubuce, kaman ba ita. In ma wasiya za ka yi to ba mu. Mu ne aula da wannan wasiyan. Wasiyatan masdarun mu'akkal liyusikum min Allah. Wallahu alimun, Allah masani ne bima dabbarahu, ga abun da ya shirya shi li khalqihi min al-fara'idi. Kuma Allah halimu. Da ya rasa mai ya kawo halimun a cikin nan. Allah mai haƙuri ne, yana bukatan haƙuri. Domin lalle yanzu dukiyoyi, a wurin maganar dukiyoyi ana faɗa. Ka tashi za ka sarrafa dukiyarsa a ce baka isa ba. Kuma sauran wa'annan masu cewa ba su san yadda aka yi ka samu dukiyar ba. Sun ganka da kayanka ne? Bi ta'khir al-uqubati amman khalafahu. Jinkirtar da uquba ga wanda ya saba masa. Wa khassati sunna, sunna ta keɓe tawrithu man dhukira. Gadon wa'anda aka ambatan can mimman laisa fihi mani'un, idan babu mani'i. Ai an yi maganan miji ne, aka yi maganan mata, ina ga sai 'ya'ya, sai 'yan uwa. A dai wannan ai ba uba a wannan yau. Ai wancan ne na baya aka yi maganan uba. Sai kowa innan li'ummai. To da to har na wancan satin ma in an haɗa duka an keɓe wanda zai yi gado in babu mani'i. Don ana iya ga sababin gadon, ga sharuɗan gadon sun cika, amma mani'i ya shigo dam ya tsaya tsakiya ya hana. Abun a ce miji ya kashe matarsa da ya gaje dukiyan, to ba zai gaje ta ba. Ko ita ta sabbaba mutuwan mijin ta tabbata ita ce, to ba za ta gaje shi ba. Man ta'ajjala bi shay'in uqiba bil hirmani qabla awanihi, uqiba bil hirmani. Ko ɗa ya rafke baba saboda isa mai gado, har aka gano ɗan nan ne wannan aika aika, to ba zai yi gado ba. Na farko dai abin da ke nema an hana masa, alabashi daga nan kuma a ci gaba da neman shi da kisasi. Amma dai gado dai ya kashe don ya gaje shi, ko kai ko kisan kuskure ne, mutum ainihin ba zai gaji diya ba, sai dai zai gaji dukiya. In aka kashe da kuskure dole za a tara diya. Dangin suka tara diya, to ɗan wanda ya kisan kuskuren ko uban da ya kisan kuskuren ba zai gaji diya ba. In ɗan na da dukiya zai iya gadon dukiyar, amma ganganci gaba ɗaya ba zai gaji dukiya ba, ba zai gaji diya ba. Tun da diya danginka ne za su taru su biya ta. Laysa fihi mani'u min qatali, na kisa. Akwai na haruko. Warada zalika fi hadithin marfu'i akhrajahu Abu Dawud fi sunanihi, hadisi da 4564. Wal Baihaqi fi sunan as-sughra, shi hadisi na 3307. Na 3000 na ce ko? 2000. Qauluhu sallallahu alaihi wasallama laisa lil qatili shay'un. Laisa shay'un kenan. Babu wani abu ga wanda yake son kai na gado ko na diya, kwata kwata ba zai samu wani abu ba. Wa in lam yakul lahu warithu, ko da ba mai gado sai shi kaɗai, fa warithuhu, mai gado sa, aqrabun nasi ilaihi. Ina misalin da a ce shari'ar musulunci ne, wata mata nan da aka ta yaɗawa a Yola ne ko ina ne dai jihar, na ganin jihar Yola ce ko, wadda ainihin ta kashe mijinta. An kama su ne masu suka kisan, aka je mai kisan ya gama Ta ɗauko MTN ɗinsa aka ce je ka ebi kuɗi kaza. Ya je wajen iban kuɗi aka cafke shi. Yaya aka yi? Ina mai wannan MTN ɗin? Yaya aka tono? Ai ma ya mutu. Yaya aka yi? Aka ce kai ne ma dai ka kashe shi. Yace isa shi aka yi. Ya zo na biya shi haƙƙinsa. Aka to aka taro. Mata ce da miji da ƴaƴanta suka taru suka kashe miji. Saboda kanan to kaga yanzu a nan ƴaƴan da matar duk ba za su gado ba. Tunda sun haɗa kai, tunda ba fin ƙarfin su tuka ƴaƴa ne ba ta da ƙarfin da za su ce dole ku shiga ciki. Daga ba su da gado. Dukiya sai a raba wa dangi tukuna, sannan kuma a biye su da kes ɗin yaya za a yi. Nan kuma aiki ne na kotu, mutane ba su tsoma baki a ciki ba, ita ta san yadda za a yi. Gadon ake magana, gadon kawai za a tsaya. Wala yarithul qatilu shay'an. A ko na yi abin laysa lil qatil shay'un wa in lam yakul lahu warithun fa warithuhu aqrabu an-nas ilayhi. Wala yarithul qatilu shay'an. Wa fi musannif Ibn Abi Shaybata hadisi na 31,411. La yarithul qatilu shay'an. Qatilu bai gadon komai min diyatihi wala min malihi. ذهب إلى ذلك الشافعي رحمه الله وأبو حنيفة وأصحابه وأكثر أهل العلم. وقال مالك والنخعي والهادوية إن القاتل الخطأ ميكسان كسكري يرث من المال زي gaji dukiyar wanda ya kashe duna diyati. Sai kun san shine a kwakwalwata da na faɗi shi tun ɗazu. Tuhfatul Ahwaziyya juz'i na 6 shafi 243. Shikenan wannan lamban ta ƙare. Da haka dan wanda ya kisa ba me?
Duna diya.
Eh?
Duna diya.
Daga iban da diya.
Duna diya. Shi ya kisan.
Bai kisan kuskure ba eh.
In ya ba da diya ba zai ci gado ba.
A'a, eh, ko ya ba da ko bai ba da ba, ba dole za biya diya ba. Ka'ida ce ta addinin musulunci, duk wanda aka kashe sai an biya diya. Ba maganan a ce to dangi sun taru sun yafe, na me za su yafe, dole su biya. To kaga da shi za a haɗu da dangi, mai isa ake dole ake kula da dangi, li'abbai, shaƙiƙai, har a samu wata hashiya ƙariba da hashiya ba'ida, duk za a tarkato su su tara kuɗin. To an tashi raba su kuɗin, masu gadonsa shi baya gadon diya don da shi ya kisa, amma tara kuɗi da shi. Au iktal me yake da suna, ana magana mani'i mai hana gado ko au ikhtilafu dini ko saɓanin addini. Don musulmi baya gadon kafiri, kafiri baya gadon musulmi. Shi isa idan mutum ya musulunta ya kamata a gwangwaje. Shi isa mutum ya yi hattara da yin abin da yake ja'izi. Wata rana za ka kwanciki. Me ya ja'izi? Ka je ka auro Kirista. To yanzu in ka mutu ba ta da gado. Kai ma ko in ta mutu ai ba za ka gaje ta ba. Yan addinin su sai su zo su kwashi dukiyarsu. In ba lalura ba, me ya kai mutum auren Kirista? Kuma lalura, ka san abin da ke ce masa lalura, domin mutane suna ɗaukan ganin dama shine lalura. Bukata ita ce lalura. Lalura idan ba a yi wannan abu ba za ka illantu, ko za ka shiga hauka. Ta fuskance za ka shiga hauka, ka tare, ka tare. Mutum ya zame, ya shiga ya je ya yi zina, ya buga ba yadda zai yi. To kwanda ya auri Kirista. To amma ba irin wannan mutum ba zai aure kawai sun yi makaranta tare, yana son ta tana son shi, sai a ce za a yi aure. Ai ko za ka bar wa dangi tsiya. Dangi idan suka bakka ka je kai irin wannan auren, to ko za su ci gaba da ɗanɗanan azaba auren har kusan ƙarshen zamani.
Don an waye gari dangin ku an samu kiristoci. Tunda menene ƴaƴan nan tana iya kwashe wasu, ga mafiya yawanci ƴaƴa a yanzu a hannun mata suke. In ba wanda Allah ta'ala ya keɓe shi ya ɗauko ‘yar mutunci. Shi isa dole kai mun yi aure ba mu sani ba, mun yi aure cikin jahiliya. Tallahi balag. Sai dai Allah ya tsare da ya kasance duka abun nan, amma in ba haka malam ai ‘ya'ya gaba ɗaya mata ta kwashe su sai abun da ta ce masu. In ta ce eh ne, in ta ce a'a, da za ta jefa su cikin ku jinga bola kuna kwana, sai kaga ƴaƴan sun koma bola suna kwana. Mama ta ce ba a duba ya halatta ko bai halatta ba. To shikenan ikhtilafu dini akwai hashi ba. Sabata fima akhrajahu al-Bukhari hadisi na 6764, Muslim hadisi na 1614, an Usama bin Zaid radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yarisu al-muslimu al-kafira wala al-kafiru al-muslima. Musulmi baya gadon kafiri kamar yadda kafiri bai gadon musulmi. Yanzu wannan dokan mafi yawancin ƙasashen da aka yi musu mulkin mallaka suna neman su soke ta. Tunda yanzu in aka fara kiki kaka akan wannan haya court za ta tafi. Ta ƙi yadda a je shari'a court ɗin nan ma a dinga kafsawa. Ba ta je shari'a court ba. To haka, don haka kaga in ma a da akwai matsaloli game da auren kiristoci, to yanzu ake da matsala. Yanzu ake da matsala. Don ko da misalin a ce mutum ya musulunta ƙabilarsa ba musulmai, to ya auri ta cikinsu ya fi ɗan dama-dama, saboda tun da duk inda kai ba gaskiya, duk inda kai ba gaskiya, malam. Ko ina ana zaune ɗarɗar ne, ɗarɗar, ɗarɗar. Tsakaninka da mutane sai dai in an tashi yau ba a cuce ka ba, to gobe za su cuce ka. In gobe ba su cuce ka ba, to ƙarshen ta wani watan tara ka suke. Ba ka sake ba ne ba ko tunaninsu ne bai zo ba, amma dole ka zauna a kullum za a cuce ka. To yau a ce macucinka yana dab da kai, ai akwai matsala. Wannan kenan mun koma inda ake aure kai. Bauta ma tana hana gado. Qatalu ikhtilafu dini rikku rikki naharu arriqu al'ubudiyyatu bauta walahu anwa fil madi, yana da kashe-kashe har yana sa fil madi. Akwai ƙinnu, bawa ƙinnu ma'ana zallan bawa ne, wa mukatabun da wanda aka rubuta masa fansa bawa ne, wa mudabbaru da wanda aka dabbara shi in na mutu ka zama da, wa ummul waladi wa muba'ad. Duk wannan nau'in bayi ne anwa. Kila a taƙaice kenan kinnu, mukatab, mudabbar, ummu walad, muba'ad guda biyar, nau'i biyar. Wal kinnu shine riqqun kamilu, zallan bawa. Wal baqi riqqun naqisun. Walil idahi saboda bayani al mukatabu huwa alladhi katabahu sayyiduhu, shine wanda mai gidansa suka yi ciniki da shi alama balagin ma'lumin. Ka tawo ka bani kaza daga nan ka zama ɗa a wata kaza ga kaza ga kaza kaza. Wal mudabbaru huwa al mamluku, bawa ne alladhi qala lahu sayyiduhu anta hurrun ba'da mauti. Kai ɗa ne bayan mutuwata, duk ran da na mutu kai kuma ka samu yanci, dangi kada wanda ya bautar da shi.
In na mutu wannan bawa yana min hidima ko ina min menene ko kuma dai menene ma dai wanda zai kawo ce to daga in na mutu ya tafi inda za shi kakko sakka ku bauta da shi. Ummul waladi hiya al-amatu, ita ce kuyanga allati atat bi waladi min sayyidi, wanda ta aihu tsakaninta da mai gidanta. Fadda'ahu, ainihin ya ce ɗan shi ne, bi an qala hadha waladu ibni. Tunda ya tabbatar da ɗansa ne, da zai yi musu ya ce ba ɗansa ba ne ba, to shikenan. Fahiya Ummul waladi. Wal muba'adu huwa man ba'dahu hurrun bi itaqi malikihi wa ba'dahu abdu. Wal mas'alatu al abdu la yarisu. Mas'ala bawa baya gadi, baya gado. To mai zai gada? Ai bawa wala mala lahu. Fa yurasu ko samanuhu. Kuɗin da ya tara sai a gaje su kawai. To wayannan mas'aloli an yi bayanin su cikakke, yanzuru kutubu shuruhil hadisi wa kutubul fiqhi, za su tabbata maka abun da aka faɗi.
Mutum da aka gaje shi kalala ne.
Eh?
Gaje shi kalala. Kalala.
Eh, kalala.
Sauran sharika ɗin wajen wa za ta koma?
A akwai dangi ai. Kaga ai kalala, kaga abunda babu ɗa ne da mahaifa. Kaga ɗa ne da mahaifa, kaga in babu akwai na nesa, kaga baffanni na nan. ‘Ya'yan baffanni na nan. Sannan hashiya ba'idan na shi ne, su ne za su koma dukiyan, sai a koma sauran dangi.
Su ‘yan uwa na wajen ɓangaren uwa ba su suka fi kusa ba.
‘Yan uwa li ummai? A ina iyakacin su gadon su. Tun daga ga akwai sauran asibai ai. Sai a sauran asibai su za su gaji. Inda ma ga kaddara ce an samu wani mutum da bai da asibai, nadiru ne. To irin wannan su ne nadirai ake ta rikici, mutanen farko suka ce ba su da gado. Su mai yake da suna li'umman nan sun gaji nasu shikenan. Saboda haka nan yanzu ko da kai ta baitul mali ko kuma mene da sai suka ce a wani suka ce akwai Audu, sai amfani da Audu. To an ce Audu za a amfani da shi, za a mai da ita ga li'ubbai. Saboda babu baitul malin takamaimai. Yau dukiya aka ɗiba aka kai ta gwamnati, ai an san inda za ta biyar da ita.
An samu wani kwanaki an samu ɗan uwan uwa kawai guda ɗaya.
Eh.
Ba a samu kowa ba.
Sai a masa Audu kawai. Sai a masa Audu ya koma ya gaje ta. Ya ci gadon sa ɗaya bisa shida, sannan kuma dukiyar sannan ta hanyar Audu a maida masa da ita. Don in an sake in ta tsallaka ta shiga gwamnati, to har kafirai za su gaje ta. Yi isa ba za a yi da ta koma haka ba.
Don wanda kuma ɗan shi ke tuƙa shi suka yi haɗari.
Ɗan ya mutu shi ma.
A uban ne ya mutu.
To ɗan fa?
Shi ɗan ya rayu.
Ai to ai kaga shi yana da gadon dukiya tunda dama diya ba a yi. Na ce dama diya a yanzu ba ta, amma tunda ɗan kaga da kuskure ne zai gaje dukiyar sakaf ɗan. Ba za a abun nan ba, da a ce diya dangi suka taru suka tara diya, to ban da ɗan. Shi ma dai zai ba da kasonsa, amma ban da shi a gado. Amma yanzu zai gaje dukiyar babansa gaba ɗaya. Tunda kisan kuskure ne.
Kala wanda yana da shaƙiƙai, wanda yana da shaƙiƙai ba shi da uwa, bai da uba, bai da ɗa.
Eh? Awo. Eh.
Wa'annan shaƙiƙan za su raba lizzakari mislu hazil
Eh, ƙwarai kuwa, dangin uba ne ai. Ai kada ku yi wani wahala, shaƙiƙai dangin uba ne. Dangin uba kaga da li'abbai ma, duk da li'abbai za su yi lizzakari mithil haddul unsayni, da shaƙiƙai wanda ba sa lizzakari mithil haddul unsayni li'ummai. In ka lura hasali li'ummai ba ma yan nan gidan ne ba. Ebo su aka yi daga uwa duniya su zo su yi gado. Hisa uwarsu suka biyo. Kasan uwarsu kuwa 1/3 ne ƙololuwa. Daga nan su ɗiba su tafi inda za su je. Su kuwa ‘yan nan gidansu ne.
Ubi ma za su shigo ciki.
Eh?
Li'ummi za su shigo ciki kenan.
Lime?
Wanda suke uba ɗaya za su shigo ciki.
Li'abbi.
Eh, li'abbi.
Ba na faɗi ba, na faɗi ai. Na ce shaƙiƙai li'abbai. Duka wa'innan asibai ne. Za su yi lizzakar bisil haddal unsayaini. Eh, ko bi matsala kada mutum je ya ce a'a wa'annan ya tsarge su ya ce ba za su yi zakar bisil haddal za su yi. In dai ɓangaren uba ne shine formula. Amma uwa, ɓangaren uwa, gadon uwa shi lage-lage yake. Mun na gama na harko. Yanzu inda zan koma fala yarithu man fihi mani'u min mawani'il mirathi. Ba wan man fihi mani'u wanda yake da mani'i min mawani'il mirathi masu hana gado, fala yarithu, ba zai yi gado ba. Kaga katilu ko ikhtilafu di riqqu, kaga wa'annan inda ka ba za su yi gado ba. ثم أقب على الأحكام المذكورة sannan ibiyo hukunce-hukunce da aka faɗi faƙala. To ina ga gado ne ko a shigar da wannan aya a shigar? To kaga za mu dawo idan za mu tashi. Thumma Aqaba. Gashi ya kamata a ce an saki layi. Kila masu tsoho an saki layi. Eh? An saki ko? Eh, da tsoho zuma ake mai ake magani. Mu kaga sabo babu sakin layi. To saboda kana za a tashi thumma Aqaba anil ahkam al madhkurati faqala. Ta'qibi ne, dan bayani ne sama sama shaf shaf. Daga ba me yake da suna? Babu bamba yadda ka karanta shi a fiqihu kaman fiqihun aka ɗauka aka aje dalla dalla filla filla. Shida. Ɗaya.
A wajen karatu, wajen karatu
Gashi na yi na kallon ka.
kan maganar ikhtilafin dini.
Eh?
Maganar ikhtilafin dini.
Eh.
Mutum ne irin aka ɗan samu matsala haka, dangin su an samu irin wannan matsala.
Danginsa aka samu kahiri.
To matsalar da aka samu, shi uban ya yi watsi da yaran wurin uwar, har ya kasance komai nasu a wurin ta yake.
Har wasu sun zama kiristoci.
Sun ma zama Kirista ta yanda baya ma kulawa da su, abin da ya shafi makarantansu da komai ita take yi. Har ya kai ya kawo yanzu ana so a karɓi yaron kuma tana nuna ita ke da iko da su saboda duk waɗannan wahalhalun.
Ita ta ce da su, ita ta sha da su. Yanzu bayan sun zama mutane za a karɓe.
Kuma in mutum ya yi magana za a dinga nuna mai shi yaro ne, manya ma sun yi shiru a kan.
Maganan yaro kaga ai wannan mushkila ce ta kotu. Idan aka kai irin wannan aka fara sa'insa, to kaga wannan dole kotu ce za a je a buga. Maganan kai yaro ne gaskiya ai gaskiya ce. Yaro dole sai ika za ka ana neman wa zai iya. Wa zai iya wannan rikicin. Tula asa an yaba asal amr al-azimu sagiruhu. Yayi wa hakkin da karaina sai ya tsoka da ma ido. Manyan ba su da addini, yaron ke da addini. Saboda kana yayi abin da zai iya yi. Ya shiga yayi ma'azaratan inda rabbihi. Ya buga sai dai a irin zamanin yanzu kila kafin a kai ga kotu ma yaran su nuna su fa ba sa tare da kai. Su fa suna tare da wasu. Su fa kaza. To kaga wannan yaƙin da zai wahala ka ci nasara. Ka je ka ebo su da tsiya. Kaga akwai wahala. Dama dama kila ta hanyar uslubi da sauransu a ce ita tana can kamar misalin sabon garin da kuka koma kai garin ku Maiduguri, ka kwashe su ka wurgar da su Maiduguri, ka dawo nan ka zauna. Ku zauna da ita nan ku dinga bala'i, su kuma ka riga ka tsallakar da su can. A yi sa'a kuma kana da dangi.
Tunda wannan ranan dangi, ka je ka jefa su cikin babban gida, ga 'ya'yana nan, yayanka ya karɓa, ƙannanka sun karɓa, kila kakan kuma na nan, su tsaya tsayin daka su kuma su kula da su, su sa su a makaranta, su sa su a menene, kai ku koma ku dinga ɗauki ba daɗi da wuri. Duk bala'in da za ku je ku ci gaba da yi a can, amma 'ya'ya sun riga sun tsallake. Mai ma zuwa can ya ce zai karɓo, ce zai ki karɓo sun kin isa. Ba su karɓuwa. To dangi ba babu. Kuma ma da kanka ka ce uban ya yi banza da su, so ita ce take masa dukkan komai. To ai kuwa yaro yana tare da wanda yake abin nan, ta riga ta juyar musu da ƙwaƙwalwa. Illa ya kace zai je lahira. Zai je lahira tunda Allah zai masa, tunda da dalilinsa suka ridda. Sai dai in an ya samu wani babban ɗan shi ko wani menene ya ga zai iya, to daga cikin usulubin da za a bashi sai dai yi ƙoƙari ya janyo hankalinsu. Wannan sai dai ta siyasa. Sannan akwai wasu mutane za su je su karɓo yara su zo su dangwarar da su. Nan ma akwai wannan. Kuma wa'annan an riga an hure musu kunne. An hure musu kunne. Shi isa musiba wani za ka ga yana son ya aure ba sai ya ganta tana da abun hannu. Sai kenan daga nan ya huta. Matsaloli duka ita take. A ƙarshe ta kore shi. In za ka yi aure, in mutum zai aure ya kamata ka duba ya daidai ƙarfinka. Amma kada ka je ka aure abin da ya ba komai, maganan kaya ce habawa dai. Ga kaya je ka yi kaza ka yi kaza, ni na ma kawai ka je abin nan. Komai babu komai. Gidan da za mu zauna ga gida nan a banza. Me za mu yi da shi? Ka zo ka yi zaman ka kawai. Wane ne? Yadda aka yi rumuyi-rumuyi haka za a yi rumuyi-rumuyi. Ko kuma tsiya-tsiya. Ka shiga gidan rumuyi-rumuyi amma za ka fita tsiya-tsiya. Gaskiya ne in daina fusata wani lokaci, ko yara ne. Amma Hausawa na cewa akwai wata waƙa ta Hausawa. Yace akwai wasu wawayen duniya guda 10. Wawan duniya. Menene wawayen duniya su 10 ne ko menene? A daga cikin wawayen duniya mai auren mace ya kwan a gida nata. Sashi daga cikin wawan duniya. Ka aure mace ka kwan a gidanta. Tun da littafin yana nan yana watsa cikin jama'a. Daga cikin wawayen duniya ka aure mace ka kwan a gidanta.
Bari mu ji 10.
Kai ba za su faɗo. Eh? A littafi za ka je ka nemo, ni ban riƙe ba. Ta bakin wani wai ina nuna musu bakan damiya ta ce kaza, bakan damiya wai sai je sayo bakan damiya an biya masa. Na ce ni mai ina na iya. Ni ma haka na ganta kasuwa na saya na karanta na riƙe inda na riƙe, inda ban gane ba na tsallake. Ai ba ni na rubuta ba, a'a ni dai biya min abin da ka iya. Ya kwata da ni fa tsaye. Na. Sai dai ciki akwai mai auren mace da agola guda 5. In ce shi ma sa shi a wawan duniya. Ka auri mace da ‘ya'ya guda 5. Da ina ganin wannan magana ce kai mai bai baiti nan ya zakalkale menene menene. Sai na je na kalli annabi, na yi nazari akan annabi yana auren mace don riƙe mata ‘ya'yan. Sai na ga yanzu ba zamanin annabi ba ne ba. Mu mutanenmu ba irin zamanin mutane da matan wancan lokacin ba irin matan lokacin annabi ne ba. Mazan ma ba haka ne ba. Sai ce to daga bayan sai ce kai mai baitin nan yayi gaskiya. Duk wanda ya shiga duniya aka gurza da shi zai san ya aure mace mai agola. Ina jin zan tono wani mai kwatolo, mai ganin rami ya tura haru. Yace shi ma kasa shi daga cikin wawan duniya. To wanda na iya tuna kenan, sauran nemi bakan damiya. Eh, ka je ka nemi bakan damiyar. Ka je kasuwar Kurmi, ka je kana neman bakan damiya. Kila ko a mai ganji ne, duk Allah akwai bakan damiya da mai ganji a haɗa maka, ka zo ka da ƙofa ka gani, za ka gamsu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.